Mai sauraro, Assalamu alaikum, Abdulrahman Hamis na Madina ke muku sallama a kashi na 32 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To a yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum, wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana.
Fasahar da za mu yi bayani a kanta yau ita ce ta image synthesis da generation, wato ƙirƙirar hoto sabo. Shi kamar yadda mutum wanda ya iya zane zai zauna ya amfani da fasaharsa ya ƙirƙiri wani sabon hoto, to haka ita ma kwamfuta ana koya mata. In aka tashi za a ba ta misalan hotuna kala-kala. In misali aka ba ta hoton unguwa da motoci da kan titi da gidaje, sai ka ce to zana min kamar gida na wanda ake irin gidan da ake yi a Kano a cikin unguwanni irin na Kano. To wannan misalan da aka bata, to da su za ta koyi me ake a zana gida. Farko dai in aka bata hotunan da yawa ɗin nan, za ka kan cewa abin da za ta zana ma ba lalle ya ma'ana ba. To sai a gyara mata. Gyaran nan kuma shine training ɗin da muka ringa magana. To a hankali ana training ita shi model ɗin, to zai zama yana ƙara gyara yadda yake zana wannan hoton ko kuma abu dai makamancin haka. To wannan fasaha ana amfani da ita, misali ka ɗauki hoton mage, sai ka ce sawa magen nan, sai ka ba wa kwamfuta ka ce kana so magen nan a sa mata glass. To tunda misali akwai hoton glass a jikin mutane da ta gani da yawa misalai, to za ta gane daidai kan ido, akan hanci ake sawa kuma yana rufe ido. To da haka ake yin wannan fasahar. Kuma ita wannan fasaha yawanci ana amfani da ita ne wajen ƙirƙira. Misali kana son ka yi wani zane ko kana so ka yi wani abu na fasaha dai irin na zane-zane, to da wannan ake yi. Farko dai kamar yadda na sha faɗa shine data ne. Idan aka samu hotuna da yawa da yawa, miliyoyi na abin da ake so a koya mata, to na farko kenan. Sai kuma a koya mata sai ta zana. Sai ta kuma zana daman asali yadda na sha faɗa za a hankali ake koyo, to zanen zai zama ba mai inganci ba, sai a gyara shi, to da haka ake yi. To wannan shine yadda ake training ɗin. To ita wannan fasahar yawanci dai a yanzu akwai ta, ana amfani da ita. Ba zan iya faɗan takamaimai application ɗaya ba, amma insha Allahu a shirinmu na gaba zan faɗa wani da mutane za su iya zuwa su gwada su gani. Akwai kamar Stable Diffusion da na tabbata ana amfani da shi wajen ka samu irin wannan fasahar, wanda za ka ɗauki hoto ko ka ce ma ka zana ma hoto daga farko, ko kuma ka ce kana son hoton abu kaza, to za ta zana ma shi daga asalin gaba ɗaya ba tare da ka ba da shi ba. Insha Allahu a shirin na gaba kamar yadda na ambata zan ba da wannan shi website ɗin nan da za a iya zuwa a gwada ita wannan fasaha ta image synthesis and generation.
A gaida Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello, wanda zai kawo mana misalan ire-iren na'urorin AI da ake samarwa yanzu haka a duniya. Ɗan Bello, mu je zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau a batun AI da muke so mu tattauna abu ne wanda kusan kowannen ku kusan kamar ya gan shi, amma so nake dan ƙara haske a kai saboda a fahimci da wannan abu yake. Shi AI musamman idan kamar ya ɗauki hoton fuskarka, yana aunawa ne tsakankanin idonka na dama da na hagu, yadda girman hancinka yake, nisan ƙofofin hancinka da bakinka da kuma girman leɓukanka. To shi waɗannan abubuwan yake karanta, ta haka yake ɗaukar kamanninka kuma yake canza su zuwa lambobi. To da wannan abin da ya ɗauka na fuskarka zai iya saka ka a cikin kayan manyan kaya, a kayan sojoji, a zai iya ƙara maka tsufa, zai iya mai da kai ƙaramin yaro, zai iya saka ka a cikin wani yanayi wanda kai kanka baka taɓa tunanin zaka shiga. Misalin kamar sojojin jiya ko irin da jarumai ɗin na da can waɗanda suke kan dawakai ana tafiya yaƙi ana gumurzu.
To shi amfanin wannan abu musamman shine kamar idan kana da hoto, kana son hoton fasfo, amma kuma ba za ka iya zuwa gidan hoto ba, ko kawai hoton ana so ne ka ɗauke shi cikin hanzari ka tura. To shi kenan za ka iya ɗaukar hoto a cikin gida, kana zaune akan kujerarka ko kana ma cikin banɗaki, ka ɗauki hoto sai ka saka shi a wannan AI ɗin, zai canza ya saka maka su ya gyara ya wannan, sai ka ga abin ya fito ba wanda zai iya gane cewa a wannan hoto baka ma shirya ba ka ɗauke shi. To wannan yana daga cikin abubuwan da ake amfana da su ta fannin AI.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan ya kawo mana bayanin misalan na'urorin AI da aka samar yanzu haka a duniya. Kuma da shi ne za mu je ga Madina Shehu Hausawa, wadda za ta kawo mana halin da ake ciki a duniyar kimiyya da fasaha a rahotonta na hatsin bara.
Gwamnatin Kano ta yi kira ga matan da suka samu horon kimiyya da fasaha ƙarƙashin wani shirin koya wa 'ya'ya mata sana'o'in dogaro da kai da su yi amfani da ilimin da suka koya domin cimma nasarar shirin. Babbar mataimakiya ta musamman ga gwamnan Kano kan ilimin mata, Injiniya Yasmin Muktar ce ta bayyana hakan a zantawarta da Freedom Radio, inda ta ce ilimin gyara da haɗa sola da kuma haɗa makamashin zamani da ake kira briquette wata hanya ce da mata za su dogara da kansu, musamman a wannan lokaci da duniya ke sauyawa.
Babban abin da ya fi birge ni kuma abin da na fi ganin shi a matsayin matakin nasara shine training da muka yi wa mata wanda suka koyi ilimi na kimiyya da fasaha, musamman a harkar canjin yanayin rayuwa da muke ciki, wato clean energy kenan, da suka koya akan solar, yadda ake ƙirƙirar design ɗin solar, a shirya shi a gidaje, ya zamana mata suna iya shiga gidaje ba maza ba, su ɗauka audit, su je asibitoci, su je makarantu domin su sami kamar sana'a ce da za su iya dogaro da kansu, da kuma wanda suka koyi yadda ake haɗa makamashin girki mara hayaƙi, ana ce mishi briquettes da turanci, wanda suke amfani da kaman kashin awaki da ɓawon gyaɗa da abubuwa dai da muke fitarwa daga gidanmu, bola haka, su mayar da shi cooking gas da ake yin girki da shi, wanda ya fi arha kuma ya fi tsafta kuma ya fi rashin cutarwa. Sannan kuma shi ma briquettes da ake ce mishi da turanci, su wani abu ne kamar charcoal da suka koya suke ƙirƙira da waɗannan abubuwan. Kamar in mata za su tuna, akwai abin da ake amfani da shi kamar magic coal da ake sa mai turaren wuta. To ya zamana yanzu a Kano mata sun iya suna ƙirƙira, ba sai an dinga shigo mana da shi daga su China da ƙasashe kamar na waje na Larabawa ba. Kaga sun samu aikin yi kuma mun rage shara da datti a gidajenmu.
Babbar mataimakiya ta musamman ga gwamnan Kano kan ilimin mata, Injiniya Yasmin Muktar kenan. Hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta ƙasa NITDA ta ce wasu kundi da mutane ke amfani da su a wayoyinsu ka iya haifar da haɗari da kuma zama barazanar tsaro a intanet. NITDA ta yi kashedin cewa waɗannan kundi da suke yi wa al'umma amfani a wayoyi galibi suna ɗauke da muhimman bayanai kamar API, wanda suke baiwa masu satar bayanai damar yin kutse domin kwasar bayanai a intanet. A farkon wata mai kamawa ne kamfanin Apple zai bayyana shirinsa na samar da iPhone 16. Bikin ƙaddamar da sabuwar wayar zai gudana a ranar 9 ga watan Satumba, wanda zai samu halartar manema labarai. Tun a kwanaki dai an kwashe makonni ana ta yaɗa jita-jita game da abubuwan da taron ƙaddamar da wayar zai ƙunsa, ciki har da batun samfurin wayar zai iya kamanceceniya da iPhone 15 Pro. A nan kuma, ƙasar Canada ta sanar da sanya harajin kaso 100 kan motocin lantarki da ake shigowa da su daga ƙasar China. Haka kuma ta sanya harajin kashi 25 cikin 100 kan ƙarafa da aluminium da aka shigo da su daga ƙasar ta China, wanda zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Oktoban 2024. Sanarwar ta zo ne a matsayin martani ga ƙaruwar shigo da kayayyaki daga ƙasar ta China, wanda ya ƙaru sosai, musamman ma a shekarar 2023. A ranar Laraba ne alƙalan binciken Faransa za su yanke hukunci kan ko za a sanya shugaban kamfanin Telegram, Pavel Durov, kan ƙasar China bisa wani bincike na musamman bayan kama shi da manyan laifuka a manhajar aika saƙo. Tsare Durov a lokacin da ya sauka a filin jirgin sama a birnin Paris ya yi ƙarin haske kan laifuka na masu samar da manhajoji da ya haifar da muhawara kan iyakokin inda 'yancin faɗin albarkacin baki ya ƙare a doka. Madina Shehu Hausawa, Freedom Radio.
Adala an gaida Madina. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar zamani ta AI da abubuwan da ta ƙunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Tare da ni Abdulrahman Hamis na Madina.
Waɗansu ko sun zo don siyo zumunta, waɗansu na yi domin siyo abota, su kara addini ko a gyara bauta, su sanya ayoyi har ku a karanta. Domin a wanke duka zuciya ƙazanta, wasu na yin hakan media ku duba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Waɗansu kau lamarin ba ni son tunawa, irin abin da idanu suke ganewa. Waɗansu hoto na tsiraici za su sawa, a media nan ne dandalin gwadawa. Kowa irin mai halinsa zai kulawa, wa ya ce wata rana ba sa haɗe ba. Abin takaici ma har da ma amare, su samu ƙato chatin suke a tare, su kama yin soyayya ƙwarai a tsare, har ma ta ce masa honey su canza yare. Da igiyar aure uku kan ta ɗaure, shi miji gwangwani kun ga bai sani ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya.
Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga Maryam Zubair Gaya, wadda za ta kawo mana ci gaban rahotonmu na musamman akan na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta.
Mai sauraro, yau za mu yi duba ne akan yadda ake kunna kwamfuta da yadda ake kashe ta. Idan kwamfuta desktop ce, wadda CPU ɗinta yake a rabe, za ku duba sama ko gefensa. Za ku ga wannan madannin mai alamar kunnawa da kashewa, kamar dai madannin kunna talabijin. Shi za ku danna sau ɗaya sai ku jira ta kawo. Amma fa sai kun fara jona ta a lantarki kafin ku danna. Za ta kawo haske a inda kuka danna ɗin, sannan sai ta kawo haske a jikin monitor ɗin. Haka ma laptop tana zuwa da makunnanta ne a saman keyboard, yawanci a can gefe za ku gan shi, shi kaɗai da wannan alamar ta kunnawa da kashewa. Nan ma wannan madannin za ku danna sau ɗaya, shi kenan sai ta kawo. Akwai waɗansu ƙananun kwamfuta waɗanda ake kira da mini, su kuma wasu sukan zo da wannan madannin a gefe ne ba wajen da keyboard yake ba. To mai sauraro, yau ma a nan za mu dakata, za mu ɗora a shirinmu na gaba. Maryam Zubairu Gaya, Freedom Radio.
To a gaida Maryam Zubair Gaya. Yanzu kuma za mu je ga Abdulrahman Ado Baba da rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki.
To a yau fannin namu zai soma da kawo muku wasu shafukan AI da za su diga taimaka muku a ɓangarori da dama kamar su video editing, research and image tools. Na ɗaya, chat.openai.com dandali ne da zai taimaka muku wajen faɗaɗa bincikenku, wato research, tare da baku gamsasshun bayanai da suka shafi tambayoyinku. Na biyu, agentgpt.reworkd.ai shi ma dai shafin AI ne da za ku iya amfani da shi wajen yin ayyukanku kamar yadda kuke yi da ChatGPT. Dandali na uku, wato drp.li/krqld, AI ne da zai zame muku tamkar abokin aiki tare da gamsar da ku da bayanai masu kyau. A ɓangaren gyaran bidiyo kuwa, wato video editing, dandali na farko shine Pictory.ai. AI ne da ake wa lakabi da text video. An samar da shi ne domin ya gyara muku bidiyoyinku cikin sauƙi. Na biyu, runwaymi.com dandalin AI ne da zai baku damar ƙirƙirar duk wani bidiyo da kuke so ta hanyar yi masa bayani a rubuce, shi kuma ya mayar muku da shi cikin bidiyo. Na uku, wonderdynamics.com shi ma dai AI ne da za ku iya amfani da shi wajen gyara bidiyoyinku. Ga masu sha'awar ƙirƙirar logo kuwa, stockimg.ai da leonardo.ai shafukan AI ne da za su taimaka muku wajen ƙirƙirar logo yadda kuke so. To masu sauraro, a nan za mu tsaya sai kuma gobe idan Allah ya kai mu tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
Madalla takwara. To domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyi ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035832053, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon saƙonninku sai sun zo.
Da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina, da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.